Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sanin da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 12 ga watan Yuni na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Wanda ba shi da bambanci da 6 ga watan Zulhajji na shekarar 1445 hijirar ma'aiki Annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinati Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Ana ci gaba da jajantawa shugaba Tinubu bayan zamewar da ya yi lokacin hawa motar zagayen murnar demokuraɗiyya. Nema ta ce jihohi 31 da ƙananan hukumomi 148 na fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. Jaririyar da mahaifiyarta ta jefo daga saman benen makarantar su ta mutu a jihar Jigawa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, an buɗe wani taron ƙasashen duniya don samar da hanyoyin kai kayan agajin gaggawa a Gaza. Can kuwa ɓangaren wasanni, rahotanni sun ce tawagar Najeriya na haskawa a gasar ƙwallon dawaki mafi girma a duniya. Ta cinye Jamus, ta ma cinye Poland. To masu kallon makanin kenan, sai mu gyara zama don jin labaran GDP. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar babban jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP, Atiku Abubakar, ya janta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan wata 'yar gajeriyar zamewa da yau a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zame gabanin hawa mota kirar a kurkura don zagayen faretin da jami'ai ke yi na murnar zagayowar ranar demokuraɗiyya ta June 12. Sai dai fada shugaban ƙasa ta ce shugaban yana cikin ƙoshin lafiya, babu wani abin damuwa. Rahotanni sun ce bayan da shugaban ya zame, ya kuma ci gaba da zagayen da ake yi a filin wasa na Eagle Square da ke Abuja. Al'ummar Najeriya ma na ci gaba da aikewa da saƙonnin jaje kan batun da ya samu shugaban namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta aike da ƙudiri ga majalisar dokokin ƙasa wanda zai ƙunshi adadin abin da aka cimma da zai iya zama albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata a matsayin wani ɓangare na dokokinmu a shekaru 5 ko kuma ƙasa da haka, a cewar sa. Shugaban, wanda ya faɗi haka ne a yayin jawabinsa ga al'ummar ƙasa albarkacin ranar demokuraɗiyya, ya ce lalle yana sane da halin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar nan ke ciki, shi ma hakan abin dubawa ne. Sai dai ya nemi 'yan ƙasar nan da su tallafa wajen cimma demokuraɗiyya da za ta tabbatar da ci gaban tattalin arziki baki ɗaya. Laraban nan dai 12 ga watan Yuni ce ranar da 'yan Najeriya ke murnar zagayowar ranar demokuraɗiyya a faɗin ƙasar nan, wacce aka fi sani da June 12. Wannan rana ce mai cikakken tarihi a faɗin ƙasar nan, wanda Najeriya ta fara samun dangwala zaɓe a 1993, wanda ake kallo a matsayin mafi tsarki, ko da yake shekarun sun zo da tangarɗa. Tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ta sauya ranar daga ranar 29 ga watan Mayu, ranar da aka fara gudanar da mulkin farar hula, zuwa 12 ga watan Yuni, ranar da aka fara gudanar da zaɓe a 1993. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce akwai hasashen jihohin ƙasar nan guda 31 da ƙananan hukumomi guda 148 ka iya fuskanta ambaliyar ruwa a damunar bana. Hukumar ta buƙaci gwamnatocin jihohi da su bi gargaɗin ta, sa'annan su aiwatar da matakan kariya daga bala'in ambaliyar ruwa domin tabbatar da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Shugabar hukumar Zubaida Umar, wadda ta tabbatar da hakan yayin ganawa da jami'an gwamnatin jihar Edo, ta nanata muhimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe da jihar wajen samar da shirin ko ta kwana domin tunkarar barazanar da ambaliyar za ta yi a bana. Hukumar ta NEMA dai bata lissafa jerin sunayen jihohin da ƙananan hukumomi ba, amma ta ce yawancin biranen da garuruwa da ke kusa da ruwa ne za su fuskanci wannan bala'in. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi gargaɗin cewa ba za ta taɓa bari a sake kashe babban layin lantarki ba da sunan zanga-zanga. Rahoton haka na cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Talata. Ta ce rundunar za ta tura jami'anta domin gadin tashar babban layin na ƙasa. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rundunar ta ce ta samu labarin wasu na shirin gudanar da zanga-zanga. Tana mai gargaɗin cewa ba za mu bari a kawo nakasu ga gine-ginen more rayuwar al'umma ba a faɗin ƙasar nan. Yayin da rundunar 'yan sandan ke da niyyar kare haƙƙin masu son yin zanga-zanga a faɗin ƙasar nan ta lumana, kuma ba za ta bari a tauye haƙƙin sauran al'ummar ƙasa ba. Sanarwar dai yana zuwa ne mako guda bayan da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka tsunduma na kwanaki ɗaya ya fadda ƙarancin wutar lantarki, wanda ya sa Najeriya ta yi baƙi ƙirin na tsawon kwana ɗaya da 'yan awanni. Wata ɗaliba 'yar aji biyu wacce aka saka sunanta a rahoton wata ke a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse Food da ke Jigawa ta salwantar da 'yar da ta haifa da cikinta.
Ɗalibar dai ta yi wannan aika-aikar ne ta hanyar jefo jaririyar daga saman benen ɗakin kwanakin ɗalibai na makarantar. A kiran da na 'yan sandan jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu Adamu, ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da jaridar Vanguard ta Turanci ta wallafa. Kakakin 'yan sandan ya ce ɗalibar ta haifi jaririyar sannan ta jefar da ita daga saman ɗakin kwanakin ɗalibai tun daga sama har zuwa ƙasa. DSP Lawan ya ce an garzaya da jaririyar zuwa asibitin koyarwa na Rasheed Shekoni da ke birnin Dutse, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarta. A halin yanzu dai an ce ana kan gudanar da bincike wanda daga bisani za a gurfanar da ita a gaban kuliya don jin bahasi. Da masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun waɗannan da ma ƙari a shafinmu na YouTube, Dimokuraɗiyya TV. Jama'a da barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, an buɗe wani taron ƙasashen duniya da zuma samar da hanyoyin kai kayan agajin gaggawa a Gaza domin taimaka duk dubban Falasɗinawa waɗanda yaƙin ya ritsa da su suka kuma rasa inda za su saka kansu. Taron, wanda ke zuwa kwana guda bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shirin tsagaita wutar da Amurka ta gabatar, wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashen duniya da dama. Sarki Abdullah na Jordan ya ce halin da ake ciki yau babu wani mazaunin Gaza da wani rikicin bai ritsa da shi ba. Shi kuwa sakatare janar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kafa ƙasar Falastinu kawai ne zai tabbatar da zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Har ila dai a labaran wajen Najeriya, hukumar lafiya ta tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa cutar zazzaɓin cizon sauro nau'in dengue da sauran cututtukan da sauro ke yaɗawa na ƙaruwa a sassan nahiyar. Cibiyar kare cututtuka ta Turai ta ce sauyin yanayi na samar da yanayi mai kyau ga ƙwari masu haɗari kamar nau'in sauro da ke yaɗa cututtuka na zazzaɓin cizon sauro nau'in dengue da cutar Zika. Yanzu haka dai an gano ƙasashe 13 na tarayyar Turai da suka faɗa cikin wannan bala'in. Faransa da Spaniya da Girka har zuwa abin da ya kai ga Paris suna cikin wannan zazzaɓin bala'in. Adadin mutanen da ke kamuwa da zazzaɓin na dengue a Turai ya ninka na bara. Kazalika an gano cewa wani nau'in sauro wanda shine ke yaɗa zazzaɓin a Cyprus shi ma ya bayyana. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Tawagar 'yan Najeriya na haska a gasar ƙwallon dawaki mafi girma ta biyu a duniya, wato Choken Championship na wannan shekarar ta 2024 da ake gudanarwa yanzu haka a ƙasar Azerbaijan. Najeriya ta doke Jamus da ci 5-0, sannan kuma ta doke Poland da ci 4-1 a wasannin farko da na biyu da aka buga a fafatawar su. Ƙasashe 10 da ke halartar gasar sun haɗa da Azerbaijan mai masaukin baƙi da Turkiya da Malta da Kuwait da Morocco da Kazakhstan da Poland da Jamus da kuma Najeriya. A gobe Alhamis ne ake saka ran Najeriya za ta yi wasa na gaba da ƙasar Morocco, sai kuma wasanta da Kuwait a ranar Juma'a. A wani labarin kuma, Erik ten Hag zai ci gaba da horar da 'yan wasan Manchester United da ke buga wasannin Premier League, bayan da shugabannin hukumar gudanarwa na ƙungiyar suka yi wani zama na musamman domin tattauna makomar ƙungiyar da kuma wanda zai horar da su a nan gaba. Don wasu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar mahimman Kano. Tunda shimfiɗar shirin kun ji cewa ana ci gaba da jajintawa shugaba Tinubu bayan zamewar da ya yi lokacin hawa motar zagayen murnar ranar demokuraɗiyya. Cikin labaran da na karanta layi kun ji cewa NEMA ta ce jihohi 31 da ƙananan hukumomi 148 na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar nan. Jaririyar da mahaifiyarta ta jefo ta daga saman benen makarantar su ta mutu a Jigawa. Labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun ji cewa an buɗe wani taron ƙasashen duniya don samar da hanyoyin kai kayan agajin gaggawa a Gaza. Can kuwa ɓangaren wasanni, tuni kun ji cewa tawagar Najeriya na haska a gasar ƙwallon dawaki mafi girma ta biyu a duniya da ta cinye Jamus kuma ta cinye Poland. Za ku yi bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ta kuma har a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng da za ku samu wankan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Makama ne sada da ku, Sha Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya.